Akwai naru. Waɗannan suka haɗu suka samar da duk abin da suke gudana a duniya. To Ubangiji subhanahu wataala daga cikin hawa iskar, wato ya a cikin tsarinsa idan zafi ya tashi to akwai tiriri. Wannan tiririn shi Allah yake mayarwa subhanahu wataala hadiri. To akwai iskar da ya shirya, ita ce za ta dinga ɗaukan tiriri daga duniya tamu ta ƙasa. Kogi ne, kududdufi ne, ko da ba abin da Allah duk iso, in lokacin da za a yi ruwan ya zai zama za a samu wannan tiririn, sai iskar ta ɗauki tiririn. In ta ɗauki tiririn, akwai daidai nisa da Allah yake nufin hadiri ya kai, to sai ya samar da wata iskar daidai nan ta zama kamar karan gado misali. Wannan iskar in ta ɗauki tiririn kan wannan za ta ɗora shi ne laƙumni zai ɗau laftinta. To sannan Ubangiji subhanahu wataala samar da iskar da ita kuma za ta saƙa kamar yadda zuma take saƙa. Akwai iskar da za ta saƙa wannan tiririn gabaki ɗaya, ka gan shi kamar saƙar zuma. Sannan wannan saƙar in an gama, akwai iskar da kuma za ta yi ɗuri, sannan ruwan ya cika. Idan ruwan ya cika, akwai iskar da za ta tura shi, wanda daga nesa za ka dinga cewa kai alamar garin nan da zafi, akwai hadiri can. Ka ɗaga gaban ka ɗaga kanka gabar, sai ka ce ga wani alamar hadiri can ƙasa ike. To ita za ta dinga turo shi har izo garinku da kuma nahiyarku. To in ya zo, idan yana son a yi ruwan, wata iskar zai sa ita kuma ta dinga matsa shi. Shine ke cewa fataral wadaka ya faruju min khilalihi, sai ga ruwan sama yana fita daga cikin wannan sakar. To haka Ubangiji yake nufin. Sannan in aka yi wannan ruwan ya sauko ƙasa, to ita kuma ƙasar tsara ta iyan da za ta karɓi ruwan, ta kasko, ta fashi, kuma ta fito da tsoro. Nan ma ihtazzat warabat wa ambatar min kulli shay. To Allah ce duba wannan abu, wannan abin duk da aka yi, in ya fito a cikin wannan abincin akwai mai ɗabi'ar sanyi, akwai mai ɗabi'ar zafi, akwai mai ruɗuba, akwai mai yubusa, daidai da kwaɓin da ya a jikinka. Ya tsara shi ne don ka zama wayayye, ka zama mai basira wajen abincin da zaka ci. Saboda haka wajen rashin cin abinci mai kyau ba talauci ba ne, jahilci ne. Duk talaucin mutum, Allah a tsarin da zai samu abincin daidai da jikinsa. Abin da kawai ake damun mutane jahilci. Saboda haka duk kuɗin mutum bai isa ya ci abincin da ya dace da jikinsa ba muddar ba shi da ilimi. Sai dai ta kwaɓa yana cin abin da ba shi ake da buƙata ba. Da yawa za ka tarar da mutum wani lokacin ba shi lafiya a jina surutai, sai ga ana cewa a zo a yi masa ruƙuya, taɓin hankali ne. In ka bibiya sai ka tarar akwai wani sinadarin abincin da a jikinsa babu, da za a ba shi wannan ya ci zai daina wannan suruta. To shine yasa na ce gara in yi ƙarin bayani daga wannan baridun ya bi sun ɗin da yake faɗa. Ɗabi'ar jikinmu ce haka, Allah ya tsara abincin daidai da buƙatun jikinmu subhanahu wata'ala. Shi yasa da yawa in yi magana ya magana sai ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Wannan ni'imomin ubangijin kuke karyatawa ne ko mutane da aljanu? To yasa duk wanda ya karanta ayar sai ya ce la bi shay'in min ni'ma'ika rabbana nukazzibu walakal hamdu. Allah, ba wata ni'imar ka da muke karyatawa, godiya ta tabbata gare ka. Sai ya ce baridun ya bisu, ina ɗabi'ar sanyi da kuma ta bushe, sannan ƙabidun mai jimƙewa ne, mai kamewa ne. Amma me yake kamewa? Sai ce yumsiku idlaqal badini, yana maganin bacin ciki. In ciki ya warware, mutum yana ta tsuguno yana gudun dawa, shikenan yana cinsa, shikenan sai ya riƙe wannan. Azubdu, shi kuma zubdu shine kamar kumfa amma na nono. In ka samu kindirmo ka tace shi, ka tace, ka ɗebi wannan diddigar turguɓar, to ita ce take zama zubd. Kuma da irin malaka ɗin nan, wannan ta kan da malaka in ka haɗa su, su suke zama zubd. An san malaka ko? Ita ce ta kan nono, ka gan shi wata fata fata nan da ake sa da ita malakar jauro. Wato shi za su yi nonon amma kuma ba zai sha ba, ba kuma za su sayar masa ba, duk da nashi ne, sai dai a je a sayar, ya fi ƙarfinsa, sai za ake sa malaka. To an haɗa su, to sai ya ce wannan in ka haɗa shi Harun yana ɗabi'ar zafi, raɗabun kuma yana da ɗabi'ar wato yana da ɗabi'a kuma ta ɗaita. Sannan kuma sai sake cewa ya bi sun dai kuma akwai wannan a tare da shi, mulayyinun mai kuma tausasa jiki ne da ɗabi'a ta ɗan adam. Za jumi'a ma'a sukari, amma in aka haɗa shi da sukari, wa huliba alaihi labanul baƙari, sannan kuma aka haɗa shi da kuma wani nonon daban wanda yake shi kuma ba mai wannan ba, aka haɗa da sukari, Wa shuriba min tahta dar'i, aka sha shi a ƙarƙashin wato hantsa ko kuma daga tato shi da ɗuminsa, aka haɗa da wancan da sukari da kuma madarar, in Allah da aka sha sai ce za da fi jauharin dimag, sai ya ƙara jauharin ƙwaƙwalwa. Ƙwaƙwalwar ɗan adam wacce take ta goshi ɗin nan ita ce mai aiki, mai basira, mai fahimta, wadda ita ce take sa mutum ya ɗau matsayi akan duk abin da zai yi, ko ya yi ko ya bari, ko kirki ko rashin kirki da makamantansu, da ilimi da duk abin da za a yi, dimag ɗin mutum shine yake da wannan. To shi yasa Ubangiji yake cewa falyanda unadiya sanada zabaniya a kalla la tuɗi wa sujudu wa qatarib. A can farko farkon yana maganar la nasfa'an, sai ce bin nasiya. Nasiyar ita a jikinta wannan dimag ɗin yake, su ce nasiyatin kazibatin khadi'a, maƙaryaciya wacce take kuskure takadirin duk da ta bisa kuskure ta yi dan bata gane Allah bata gane manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. To shi shan wannan malaka da turguba ta nono ta sama wannan kwamfan, a kuma haɗa shi da sukari tare da madara, ɗanyar madara wacce take bata riga ta sha iska ba, to yana ƙara dimag ɗin mutum. Wannan ƙwaƙwalwa ta mutum takan fece, ta yi haske, ta yi ƙara aiki, ta ƙara fahimtar abubuwa, ta zama raɗau. Sannan walbasari kuma tana ƙara gani na mutum in mutum yana yawan shan wannan. Sannan wallan yana ɗabi'atal yabisa, duk wata ɗabi'a ta bushe da take jikin ɗan adam, za ga leɓe na bushewa, fata jikin mutum tana bushewa, yana yin kaushi, to yin wannan yakan tausasa ta. In ruwa ya zuba jikin mutum sai yana darewa kamar ya shafa mai. Sannan wa azhabal jarba, yana kuma tafi da wannan aljarb shine ƙazuwa da kuma ƙuraje da suke damun fata. Sannan wal gubarar lazi yazharu fil badani, da kuma jikin mutum kaga yana wani kwarkwashi kwarkwashi, kullum mutum zai gan shi ya busu busu, ko ya yi wanka an jima sai gan shi ya fita daban haka ba kyan gani. To fata takan zama in tana da larura tana wannan. To idan ka za a dinga shan wannan wato zubd din da sukari tare da madara, ko shi ga mutum sai kamar daga wanka ya fito sai gan shi kwasai kwasai dan sifiki da shi haka. Sannan waƙaɗa al'ilala saudawiya, sannan dukkan illoli na amai na kumallo duk sai dinga yanyanke su, mutum ba zai fiye kamuwa da cututtuka irin na amai ba. To shi kuma aikinsa kenan. Sai ce a samun, shi kuma man shanu a harru mina zabdi, shi kuma ya fi zubda zafi, shi kuma wa'ai ba su kuma ya fi ta bushi, don haka yana da zafi yana da yubusa shi kuma. Don haka in ana amfani da shi wataƙila wannan abin in an ka yawaita zai samar da matsala. Sai ce fa'iza nugisa, amma idan aka sirka shi zala yi busu, wannan bushin sai ya gushe. Ana iya sirka man shanu. Sannan sai in aka sirka shi kana anfa'a mina zubdi, ya fi wannan zubdar amfani fi ma zakarna, cikin abin da muka ambata shine fece ƙwaƙwalwa ta kyau, ta tangarangan da ƙara tangarangan da ƙara gani, da kuma tausasa wato fata ta jikin mutum, da maganin ƙuraje, da maganin ƙazuwa, da kuma maganin burtintin na jikin mutum, da kuma wato kaushi-kaushi da kwarkwashi, da kuma maganin wato cututtukan amai. To in ka samu man shanu ka sirka shi ya fi wancan amfani. Wa huwa asahu ma da kalala jawfa, kuma duk abin da ɗan adam zai sa a cikin sa ya ce wannan ya fi shi lafiya. Wa ablaga min jami'il adwiya, duk wani magani da kake ji ba mai shiga jikin ɗan adam ya ratsa shi fiye da wannan. Sai ce wallahu a'lamu, Allah shine masani. To sai ya ce mana sifatu tangis, ta inda ake sirkawar to zai gaya maka. Sai ce an yi ja'ala samna, an yi ja'ala samnu ko yi ja'ala ala samni misluhu min alma, a samu man sai a samu wani ruwa wanda zai daidai da shi, da za a ce in an toya shi yawansa zai zama cikin kofi. To kafin ka toya shi in ka kiyasta haka, to sai ka samu kamar kofi guda na ruwa daidai da shi da in aka toya shi zai dawo haka, sai a zuba. Idan aka sai ce gula ala narin layyana, sai kuma a Tafasa shi akan wuta wacce take kankanuwa, wato mai kaɗan, mai ci kaɗan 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 kaɗan, wacce za ta dafa shi haɗu ba tare da ya ƙone ba. Tun aka ɗora shi ƙasa wuta tana ci tana ci tana ci, irin wanda za a ga mata da yawa wani abin za su dafa shi mai kyau sai sa masa itace ƙwaya ɗaya tak, ana bin sa a hankali a hankali a hankali, wuta tana ci, yana dahuwa yana dahuwa. To in aka yi haka sai ce hatta ya zahaba jami'ul ma'i, sai ruwan ya ƙone. Sun haɗu da ruwan ya ƙone, to sai ka ga mai a wannan lokacin shine sirka man shanu. Yace to duk abin da zaka sha in ka zo ka ɗauke shi kofi guda ka sha ka sha ka sha ka sha, ya fi kowane magani amfani. Duk abin da ya shiga cikin ka ba wanda ya kai wannan lafiya, kuma ba magani mai saurin ratsa mutum ya shiga jikinsa kamar wannan. To shine ce haka ake wai buƙar samanu wa yuharrak, sai man ya zama shine zai saura tafasasshensa kawai, sai kuma a juya shi a motsa shine a sha. Shine wanda dattawa za ga suna wa ƙananan yara, da an ce yaro yana da wata matsala sai a ce a ɓararraka man shanu, da an sa shi aka zuba masa ruwa shikenan sai ɓararraka. Kaga wannan da ruwa a haɗe ɓararrakawa ce ba toyawa ba ce, in ba ruwa shine ake toya shi. Wanda Hausan mutanen yanzu da yake kusan duk an ɓata ta, sai a ce wai ana soya man shanu. Ko ake soya man shanu? Toya shi ake ba soyawa ba. Eh. Fasalin fil luhumi. To wannan fasalin da muka ƙara magana ya gama magana ne akan dangin nono. Ya faɗi nonon tinkiya da na akuya da na saniya da na raƙumi. Yace shi yafi kowane nono amfani, sannan ya fitar da nonon da kowanne yafi amfani. To sai sinadaran da ake samu daga nono irin su zubda ɗin nan, irin su samnu, su kuma yi magana da kuma dangin nonon dangane da shansa, ya faɗi yadda madara take, ya faɗi yadda kaɗaɗɗen nono ike, faɗi yadda kindirmo ike. Sannan yanzu ya ƙare da maganar sinadaran da ake samarwa daga nono, irin su ciko su daƙashi da ake yi da makamantansu. To sai kuma yanzu ya shiga cikin maganar nama shi kuma sai ce fasalin filluhu. Wannan fasalin magana akan sha'anin nama, wanda Bahaushe ke cewa ba a cewa namomi, luhum wato nama kenan, dangogin nama. Sai ce wa lahamu da'ani ajwaduha, naman tinkiya shine mafi kyan nama. Shi kuma na tinkiyar wa ajwaduhu lahamul kabshi. A cikin naman dangin tinkiya da Allah ke cewa minar da'ani sunaini, tinkiya biyu ce, akwai tinkiya akwai rago. To shi sai ce ajwaduhu lahamul kabshi, wanda yafi kyau kuma a naman tinkiyar shine na rago, kuma ragon alhauliyu wanda ya cika shekara. Shi yasa ga shari'a ta ce in za a yi layya rago ake so kuma wanda ya shekara. To a nan za ka gane shari'ar musulunci, inna hadal qur'ani yahdi lillati hiya aqwam. Duk abin da musulunci zai faɗa to ka je duk duniya su je su gama binciken sai ka ga yafi. Rago shekararre shi aka fi so saboda ya fi kyan nama kuma ya fi lafiya. Sai ce Harun raɗabun, yana da ɗabi'ar zafi kuma da danshi. Idza shuriba maraquhu ma'a samani, idan aka sha romansa tare da man shanu, aka yi maka dabge na naman rago, aka samo maka romansa kamar na sha, aka haɗa shi da man shanu, ka samu kofi ka dinga shansa kamar shayi. To shikenan wa ukila lahamuhu, aka sha roman kuma aka zo aka ci naman, layyana jami'al mafasili, duk gaɓoɓin mutum da suke ciwo suke kakkamewa, mutum yana tashi da ke duk sai su saki kawai. Wal uruq, duk wata jijiya ta jikin mutum da ta kage ko ya dan samu wata larura, jijiyoyinsa zai kakkage, baya iya tafiya, ya soma ɗan gyasawa da makamantan irin wannan, duk sai su saki. Wal a'za, da kuma dukkan gaɓoɓi. Wa zada fil quwwa, kuma sai ga mutum ya zama ƙaƙƙarfa, bayan da ya zama makarere haka, makarere makarere yake tafiya, sai ya gan shi yana taka ƙasa dip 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 dip. To ya samu wannan. Kaga ko kaka ake samu ake dan tabawa, ba kullum ba, dan akai akai, sai ga mutum ya watsake. Eh, sai ce lahamul ma'izi, naman akuya, baridun radabun, shi na ɗabi'ar sanyi da kuma ɗan danshi, bin nisbati ila lahamid da'ani, amma aka danganta shi da naman sani a tinkiya.
Ya shuddul badana, yana ƙarfafa jiki shi naman akuya. Wa yasluhu akluhu fi saifi, shi kuma cin naman akuya ya fi dacewa zamanin zafi. Zamanin zafi ana son a ci naman akuya kuma. Sai ce lahamul baqari baridun yabisun, shi kuma naman saniya baridun mai ɗabi'ar sanyi ne, yabisun da ɗabi'ar bushe, bin nisbati ila lahamid da'ani, dangane da in aka kwatanta shi da naman akwai a sani tinkiya, sai ce saƙilun, ko mai nauyi ne a uwar hanjira, diyun ko marar cikakken amfani. Yuhijul ilala saudawiya, yana tada amai, yana tada kumallo, yana motsa cutar kumallo. Yace daf'u darrihi an yudbahal kasir, shine maganin cutarsa shi naman saniya, to a dafa shi sosai idahu, sannan a haɗa shi da alfulfulu, wato citta, cittar kuma wacce take mai ƙwaya irin mai kwamsan nan, to ita ake samu in za a dafa naman saniya, a dafa shi idahu sosai iji wuta, amma a zuba masa citta ma mai ƙwaya. Mata kuma su suka san yadda za su haɗa. Sannan wai shirabu maraquhu ma al-asali, romansa kuma ai sai haɗa shi da zuma sai a sha. To shikenan, fa innahu hina idh la yadurru, a wani lokacin ba zai cutatar ba. Kaga shi lafiya sai an yi tattalin ta kenan, ana ta dan haɗa. To shi yasa za ga a wancan lokacin sai ka tar ganin abun mamakin su, kaga mutum ya yi tafiya daga nan zuwa Sokoto a ƙasa ba wani abu kuma za ka ga ana ta abubuwa ga su nan manya-manya, saboda an san tsarin cin abinci. Yanzu lokacin da aka yi gazwatul Ahzab a Madina, lokacin da maza suna can gurin fafatawa, aka bar mata aka yi musu ɗan guri haka a cikin gari. Wani bai hude sai ya hauro ya shigo inda mata suke, sai suka kira Hassan ɗan Sabit radiyallahu anhu, suka gaya masa, sai ce ni mawaki ne ba mayaki ba ne. Sai Safiya Ammar manzo Allah sallama yar uwar mahaifin annaba, sai Safiyatu binta Abdul Muttalib radiyallahu anha, a lokacin ta wuce shekara 80, sai ta ɗauki dagi irin na saran ƙasa, duka ɗaya ta yau bai hudan nan ko shura bai ba. Kai daga kallon ya sama da shekara 80 mace ce wa namiji kwakwara duka ɗaya bai motsa ba, ka san suna da tsarin yadda suke tafi da rayuwarsu. Kula ake yi da lafiya. Haka za ka ga ana yin wannan tafiye-tafiyen da suka yi ce ko zamanin su Shehu Usman rahimahullah, irin abubuwan da suka dinga kai in ka kalle shi daman ka san wato ragon jiki ba zai iya wannan ba. Shi za ga mutum ya kwan bakwai bai bacci ba, sai gan shi a dawanu a ɗaure, saboda ba komai a jikinsa. Amma shi sai ka ji mutum ya kwana da kwanaki a tafe, ana ta kaza, ana ta kaza, ana ta kaza, saboda wani abincin in suka ci ya sai ya kai kwana 30 aikinsa a jikin mutum ko fiye da haka. A gani dan akwai wanda ake gaya min a nan Kano, idan yana so zai zauna ya wani wurdinsa, shi yake shiga kicin ɗinsa ya ɗan har haɗa kayan abincin ya ba kofin. Idan ya yi masa wannan sai kwan 12 bai ci komai ba, kwana 12 cir. Sai dai a ɗan samu ɗan lokaci, a samu ɗan kofin ruwa kaɗan haka, bai fi cokali biyu kuma ya ɗan kurɓa ta abin da yake so, saboda an san abin da za a tsara jiki ne daidai. Wanda ce cin abinci barkatai za ka yi shi haka za a yi ta yi, da mutum ya ɗan zazzaɓi sai ya masa ƙarin ruwa. Shi abin da ake ta ƙarin ruwa a asibiti, saboda ba lafiya, ba komai a jikin mutane, ba sun yadda abinci yake ba, kuma mutane suna da awar wayewa. Ita kuma Majalisar Ɗinkin Duniya da 'yan kanzaginta sai za su wayar da kanmu, amma ba sa koya mana wannan, to da ba ƙaunar mu suke ba. Sai ce lahamul ibli, naman raƙumi shi kuma baridun ya bisun, shi ko mai ɗabi'ar sanyi ce da ta bushe. Wa baƙin lahami kalhumi sayd radiyatun bin nisbati ila lahamil an'ami, tace sauran nama kuma wato kamar naman farauta, duk da ake farauto dabbobi na dawa, sai ce radiyatun, wato ba mai amfani ne a jiki mai yawa ba, bin nisbati ila lahamil an'ami, amma da sharadi in ka gwama amfaninsa da amfanin dabbobin ni'ima wanda Allah ya faɗa samaniyatu azwaj ɗin nan, dan wato dangi takwas, aure takwas, min ad-da'ani sunaini, a dangin tinkiya guda biyu, da tinkiya da rago, min al-ma'azi sunaini, a dangin akuya, ita ma akuya da kuma tanari ko dan akuya, sannan min al-baqari sunaini, a dangin Saniya ita ma biyu, da saniya da sa. Sannan minal iblis ne ɓangaren raƙumi da raƙumi da taguwa. Wanda su ne Ubangiji ya gaya mana wanda ya halatta mana samaniya ta azwaj. To in ka kwatanta naman su da naman dabbobin duk da ake farauta, to naman su ya fi na sauran dabbobin farauta lafiya. Wa gairihi da waninsa. Sa bi nisbati lahamil an'ami, sai ce lahamu ɗairi, naman tsuntsu kuma a khaffu min luhumil an'ami wa gairihi. Shi kuma naman tsuntsu ya fi rashin nauyi a uwar hanji daga dukkan naman dabbobi na ni'ima ɗin, da saniyar da tinkiyar da akuyar da raƙumin gaba ɗaya. Naman tsuntsu ya fi rashin nauyi a cikin uwar hanji, ya fi kuma na farautar ma gabaki ɗaya. Kaga su ne kamar su kaji kenan, kamar su 'yan shila da makamantan irin waɗannan. Lahamus samaki, shi kuma naman kifi baridon mai ɗabi'ar sanyi ne, a jiwaduhu a ɗariyu, mafi kyan kifi shine ɗanyensa, a samu ɗanye iza ɗubiha bil ashiya ilhara, amma a dafa shi da abubuwa masu ɗabi'ar zafi kamar su masoro, kamar su citta mai ƙwaya ɗin nan, kamar irin su ƙaramful shine kanumfari na kaɗan har haɗa aka dafa shi ya zama ya je ɗan yaji yajin nan, to sai a zo a ci. Yace to naman kifi in aka yi masa wannan ya fi amfani ga jikin ɗan adam. Wanda kwanakin baya sai ce ita dala, to sai daidaita, yana ɗabi'ar sanyi sai tayar maka da wannan, amma aka yi masa wannan sai mai da shi daidai, ba wani abu da zai cutar da jikinka. Kuma suna cewa yanzu kwanakin ba sun yi taro a ƙasashe na duniya wajen harkar abinci, sai suka gano cewa naman kifi yana da kyau a ce a duk kwana 14 ɗa namiji ya ci kifi sau ɗaya, duk mace a cikin kwana 30 ta ci kifi sau ɗaya. In ana wannan za a yi lafiya, za a yi lafiya. To kafin na ci gaba a nan, wato a tsari na abinci in za a ci, bari in ƙarasa dai. Sai ce albaidu, shi kuma kwai abu guda biyu ne a cikinsa, akwai zulaluhu. Zulal shine ruwan wannan an dafa shi sai ga yawo fari fat, in kuma fasa shi aka sai ga ruwa mai gare gare shine zulal. Sai ce shi kuma baridun radabun, yana ɗabi'ar sanyi da kuma danshi. Saboda haka wannan farin na cikin kwai duk inda aka ƙone, muddar baka zuba ruwa ko wani abu baka samo shi da sharaɗin kada wannan ɗorawar ita taɓa jikin mutum, kana zuba mutum zai ji sanyi, shikenan wuta ta mutu, ba za ta taɓa tasiri a jikin mutum ba. Mutane dan ba su sani ba ne da an ƙone zai su kawo ruwa su zuba mutum, to ko ka zuba wannan ruwan ƙwan ba zai ba. Amma muddar aka samu ƙunan wuta ko mun yawansa, aka yi maza aka samu kwai aka fasa aka cire farin jan, aka ɗebi ruwan farin duk aka kwakwara mutum, ya dausace ta kenan, ya gama da sharrinta. Shi ya ce zulaluhu baridun radibun, yana ɗabi'ar sanyi kuma sannan mai danshi ne. Wasu furatuhu, shi kuma kwanduwa wanda wani ɓangare suke cewa gwaiduwa, haratun raɗaba, tana da ɗabi'ar zafi kuma da danshi. Shi yasa ita kuma in ka sake wajen sa maganin ta taɓa, to za ta rura wutar kuma. Sai ya ce shi kwai la yuslihu al-aklu minhu illa sufratuhu, ya ce bai wato baya inganta ci sai wannan kwanduwar shine magani a ci. Wa amma zulalu faradiyun, amma shi wannan farin ya ce radiyun ba shi da amfani a jiki sosai. Wa iza ɗubisat sufratuhu, idan aka dafa ita wannan kwanduwa bisamani, wato a toya ko a soya ta, in an haɗa ta da man shanu wa sukar, in an tashi sai a nemo man shanu shine maimakon man gyaɗa, shi za a toya ya toyu ya tafasa, to sai a kaɗa ƙwan wannan ƙwanduwar kaɗai ita za a kaɗa, sai a kaɗan sukari a zuba. In aka kaɗan sukari aka zuba, to sai a tafa, sai a toya. In aka toya to sai mutum ya ci. Shi ne sai bisamani wa sukar. Shi ko amfanin wannan zadat filmani, ɗa namiji da yake ta faman shan kunun zaƙi da burodi, Allah ma namiji dama zai ƙare lafiya ba, yana ta cin abincin da ba mai ma'ana ba, daman sai su ta tuttutu, sai ana rigima da iyali. Yace to muddar zai ci.
Zai dinga haɗa wannan yana ci, to Allah zai ba shi ruwan mani da yawa. Sannan walbasari kuma zai samu ƙarfin gani. Shi kuma shi kwai aka samu kwandowa aka haɗa da ɗan sukari da kuma man shanu aka toya aka ci, ga maganinsa shi kuma. Kaga ba sai an je ana ta tallar cewa wani yana ta tallace tallace a rediyo, muna da maganin kaza kaza, mutane su ta faman wahala ana ɓaɓɓoya. To saboda kawai nan bayan Allah suka fito da abin gaba ɗaya. Wallahu alam. To abin da nace zan ɗan yi magana a kai dangane da tsarin abinci ɗin nan da Shehu yake ta gaya mana, kaza a haffu, kaza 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 alyanu. To masu iya cin abinci, malamai suka ce in kana so ka ga yadda ake cin abinci, to sai ka karanta suratul waqi'a. Za ga yadda Allah ya faɗi ƙwararru wanda suka fi kowa su ne 'yan aljanna, hatta a ɗabaka aljanna ga tsarin cin abinci. Sai ce wa faki hatin mimma ya takhayyaruna, sannan wa lahani ɗaya mimma yashtahun. Sai za a ci abinci, to 'ya'yan itatuwa da kayan marmari shi ake fara ci. Ba irin namu ne yanzu ba, sai an gama cin komai sai a ce bari kuma a sha 'ya'yan itatuwa. To Ubangiji ce su 'yan aljanna duk inda ake wayewa da abu mai lafiya da tsari, to aljanna ita ce ƙarshe. Sai ce to ga yanda suke cin abincinsu. To masana suka ce tunda Ubangiji ya faɗi cewa zubin aljanna haka yake, to a nan duniya dole ne zaka ci abincin kana son ka zauna lafiya, in akwai 'ya'yan itatuwa shi zaka fara ci. In ka ci sannan kuma ka zo akwai nama ka cin, akwai wanda yake bayar da shi. Yasa za ga mai ta'alimi yana cewa in ka zo cin abinci taqaddimul al'afa, zaka gabatar da mafi taushi wanda ifa dan mai mai haka, wanda in ka dan ci shi kaɗan zai fi amfani a jikinka. To saboda ka in ka zo cin mai sosuwa, wannan zai cike maka ciki, da ka zo cin mai sosuwa kaɗan zaka ci sai ka ji ka ƙoshi, shikenan. To in an tashi abinci haka ake masa. Wanda duk ya ce maka ya fi sauƙi a uwar hanji ba shi da nauyi, to in ka zo cin abinci shi ake fara gabatarwa. Sannan daga bayan akwai wanda ya fi shi nauyin kuma sai a saka. Duk da dai ba a fi son haɗa abinci mai ɗabi'u iri daban-daban ba. Annabi sun ba ɗaukan saƙilun da hafifun ya haɗa uwar hanji, da mai saurin narkiya da mai wahalar narkiya haɗa su lokaci ɗaya, duk sai ta rikice, dan aba ce mai sauƙin rikicewa, kuma ba abu mai haɗari a jikin ɗan adam irin ta. Ita ce take haifar masa da larurai nan da nan. To don haka ake kaffa kaffa da ita wajen zuba mata abubuwan da za a zuba mata. Dole ne sai mun kula da wannan. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalam.
Ke cewa tambayarsa shine dangane da faɗan Sheikh Abdullahi yake cewa naman saniya cuta ne, gashi kuma Allah ya halatta, gashi kuma Allah ya halatta. Shin Allah zai halarci abin da zai zama cuta ga ɗan adam?
Assalamu alaikum. Ai ba cewa ya cuta kai tsaye ba, ya gaya maka yadda ake amfani a ɗabi'ar da Allah ya halicci abin a kai. Iliminka ake nema yadda za ka aiwatar ya amfane ka. Dama babu abu mai cuta ga ɗan adam irin jahilci. Maganar Allah ya halicci wani abu mai cuta ga ɗan adam, Allah bai yi ba. Duk abin da Allah ya halitta to akwai wata manufa a ciki. Ai ba'adu sunnu tiryaqul li ba'di. An san tiryak ko? Laraba suna kiran abu tiryak. Tiryak shine maganin dafi. To dafi shi ke maganin dafi. Saboda in Allah ya yi wani abu, ko da ka gan shi a zahiri, yanzu ka ga dafin maciji ne yake yi. Eh? Ai in ya shiga jikin mutum me yake haifar masa? Kashe shi yake. Kaga Allah ne halicce shi. Amma in ya taho ta kai tsaye ta nan gurin cutar mutum zai, amma kana da ilimi kuma wannan dafin shine maganin wani dafin. Idan larura ta samu mutum, wannan dafin macijin za a sa masa kuma ya fidda wani dafin. Da wannan su masana ne sun san haka ake, ba irin wannan tuhumar ake musu ba. Eh, sai ka je kai nazari ka ga yadda abubuwa suke tafiya. Wannan abin da aka ce maka yana cuta ta wannan fuskar, to masana ne za su binciko, tun da Allah aka ce rabbana ma khalaqata haza batila, ma khalaqata haza batila. Duk abin da ka gani Allah ba a banza shi ba, sai dai jahilcin mu isa mu san me ake so ai ba. Idan mu san wannan ba, kai tsaye zai iya cutar mu. Amma za ka yanzu tinya ai madasci, amma akwai inda kuma take amfani ta kuma fidda wani dafin a jikin mutum.
To wani Ubangiji hikima ce tasa da ya zuba abubuwa irin waɗannan, ga su nan daki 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 daki. Duk abin da ka gan shi a zahiri zai yi cuta zai waye, to je ka nemi ilimi. In ka nemi ilimi ka bi ka bi ka bi ka bi, sai ka ga wata fuskar ta amfani. Wancan kuma akwai abin da wannan abin da yake cutatarwar, to a wani guri a lokacin shi kuma akwai inda yake amfani. Allah ya tanade shi don wata matsala, amma in baka san inda aka tanade shi ba, in kai amfani da shi ba matsala, to zai cuce ka. Amma ba Allah ne ya halicce shi zai cuce ka ba, jahilcin ka ne cuce ka. Wannan shi ake kulawa da shi. Da sunan abubuwa birjik da za ka gani yanzu kamar wannan gizo-gizo da ake ce inna auhanar buyut labaitul Ankabut, ya na gizo-gizo. Yanzu duk inda kai rauni jini ke zuba, ana kaɗo ta ana shafa maka, zaga jinin cak ya tsaya. Kaga shi akwai wani magani a jiki, jahili ne bai sani ba. Yanzu duk inda kunama ta harbi mutum, duk dakunta da sharranta, muddar ka gane gurin kana fasa cikin kyankyaso, wannan ruwan yana burtsowa, kana saka zai ji kamar cire kaya. Ko yanzu mutum ya gwada jiki. Ai zuwa ake ai nazarin abin da Allah ya halitta tukunna, anan za ka ga inda mamaki iki. Eh, rabbana ma khalaqta haza batila, ba abin da Allah ya halitta a banza, sai dai jahilci kawai. Amma masana muddar ka bi, yanzu ba ga wata wani ƙwaro ba bulmulaka shi bakin sa ake bai, yanzu ƙasashen Turai shi ake nema, ba karan inda yake a gori to kwari ba sana. Ƙasashen Turai shi suke nema a dinga mutum a ta yawon neman sayansa, duk masu noma sai sake shi a cikin gona, a sake shi ɗaruruwa yana yawo, duk ƙwarin da suke lalata shuka ba za shi gaba, sannan kuma shi ba shi da dafi. Saboda kan magungunan da ake feshi a cikin abinci, in aka fefesa amfanin gona, in dai aka ɗebi amfanin nan aka je ana ci, to akwai cututtuka da yake haifarwa mutane. Sai suka gano mulmulka shi zai kau da wannan, ko ba tare da ba ƙwarin, kuma sannan shi ba shi da side effect wanda zai cuce ka. Kaga ashe Ubangiji halicci abin sa, jahilci bai sa an gane ba, gashi yanzu ake ganewa. Yanzu duba ƙaro, in ka duba ƙaro ka samu wani guri ana samun ƙwari, sai ka samu ƙwaro kwano guda sai ka ajiye shi a ɗaki, duk gefen gurin zaka nemi ƙwari ka rasa, sannan babu wata cuta da zai maka. Lura ce ba ma yi. Yanzu kamar su wake ɗin nan, kana so ka ajiye shi daɗe, maimakon ka fesa masa magani, samu gwandar daji, in ka sassare ta ka zuba waken a kai, wato a cikin bawansa ka sake zuba gwandar daji a kai, shikenan sai ya shekara ma bai ƙwarin da zai shiga cikinsa. Haka in ka samu gasaya, ita ma kai amfani da ita, haka ita ma take yi. To gashi nan abubuwa iri-iri da Ubangiji halitta, bincike ake sai a gane a guri kaza in kai amfani da shi kai tsaye zai cuce ka, amma in ka san inda Allah ya tanadi amfanin saboda masu basira, to zai maka amfani. Eh, shi yasa annabi suke cewa da Allah ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi waqtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albabi allazina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka wa qina azaban nar. Annabi sai ce wanda duk ya karanta wannan ayar bai zauna yayi tunani ba, wato tur da shi. Walil liman qara'a hadhihi al-ayata wa lam yatafakkar. Ai ba abun wasa ba ne, suna sanar suka rubuta wannan. To ina dai fatan saƙon ya isa, kuma shi wanda yana tambayar gara da Allah sai yi ta bai bar kansa a cikin haka, kuma an sake fito da wani abu da mutane za su fahimta. Assalamu alaikum.
Akar makalla wannan cewa yana jin tausayin kwari, to amma cin naka cizo gare shi. To ala ga wala idan ya kashe shi ai ba komai ko?
Assalamu alaikum. Ai ita rayuwa matsayi ne, ai matsayi ne, masu matsayi ba sa kashe irin wannan ɗin ba, kamar annabi alaihi salam ba sa kashe irin waɗannan, saboda suna lura da cewa rayuwa suke, suna tasbihi da sauransu. Amma wanda ba shi da wannan a tsarin shari'a ake tafiya, duk abin da yake cutatar da ɗan adam in a gan shi ana kau da shi. Kaga ai in mutum ya harama da haji, ba a yadda ya farauta ba, a yadda ya kashe komai ba, amma ga an ware masa bera aka ce zai iya kashe shi, irin su mikiya da za ta cutatar zai iya kashe ta, irin su mahaukacin kare mai cizo zai iya kashe shi duk da ya harama da haji. Duk abin da yake muli to za ka iya maganinsa don kai cuce ka. Wannan shine matsayin shari'a akan irin wa'annan. Duk abin da yake da cuta Zai wahala da ɗan adam ya jefa shi cikin garari, an ba da wani ya gan shi kafin ya cuta ya kau da wannan dan kai cuce shi. Assalamu alaikum.
Malam yana cewa matsayi ne. To malam, cinnaka idan ya ciji mutum ya iya haƙura kenan?
Sako in ya kai matsayin ba, ya ma ba ka da gashin wance ai ba za ka yi kitson wance ba. Eh, akwai irin wannan. Su annaba alaihi salamu ko ana jin a cikin ashifa ne, alƙali Iyadi la hasubi ya kawo inda wani annabi ya kashe wata turuwa da irin wata cije shi, sai Ubangiji ya masa magana cewa kar ya kuma yin haka. Kaga wanda ke da matsayin ana iya hana shi, amma farar hula, hancin gauta inda shi miya ma babu miya, hancin gauta inda shi miya ma babu miya, kaga shi ba shi da wannan. Rayuwa kullum tana da matsayi, amma sun da haka ya dinga ɗora mu. Lokacin da aka zo shi na Abubakar ya tattara dukiyarsa gaba ɗaya ya bayar. Annabi Allah sai ce da shi ne ka bar wa iyalinka, zai ce taraktu lahum Allah wa rasulahu. Kaga ne sai ƙyale shi. Ma da Sa'ad dan Abi Waqqas da duk yana daga cikin goman da aka karɓi shi da aljanna. Yace da nasu zan ba da dukiya ta gaba ɗaya, sai ce da shi ban yadda ba. Yace zan ba da rabi, ya ce ban yadda ba. Yace zan ba da sulusi, sai ce as-sulus wa sulusu kasir. Ma'ana as-sulus wa sulusu kasir. So biya fanci kalmar sulus din. Ma'anan na farko ya cire ragowar jumla shine as-sulusu kafika. 1/3 ya ishe ka domin as-sulusu kasir, shi ma rabo ne mai yawa. Sai ce an tazar warasataka a ganiya khairu min an tazarhum alatan yatakaffafuna an-nas. Kamar magadanka suna da abin hannu ya fi ka bar su suna roƙe-roƙen jama'a. Kaga sai ya bar shi daidai, ya ɗora mutane inda ake tarbiyyar jama'a da yadda kowa ake ɗora shi a daidai matsayinsa. To wannan shi ake kula. Assalamu alaikum.
Yau yana da sharaɗai ne.
Assalamu alaikum. Ba shi da wani sharaɗai in ba shagiri ba ne, kawai ya danganta dai da matsayin hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa da irin yadda malamai suka fassara shi, waɗansu a mazaunin wajibi, waɗansu a mazaunin mustahabi, waɗansu a mazaunin halal. To dangane da wannan ne mutum zai ɗauka, amma ba wani sharaɗai ba ne za a ce yake da shi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Muna yi idan muna jin daɗi a baki dai. Shi duk abu mai aiki in ka ɗauko irinsa guda uku to sai baka kishiyarsa. In wani yana warware ciki, ka ɗauko wani mai warware cikin ba shi ba, shi ma irin aikinsa dai ka ɗauko wani ka haɗa, to zai baka wata kishiyar wannan. To da haka annabi sai bai taɓa haɗa abubuwa irin wannan a guri ɗaya ba. Yanzu ka ɗauko lemon zaƙi, ka ɗauko ayaba, ka yanyanka ka saka a bulanda ka niƙa, in ka sha cikinka irin ɗaurewar da zai ba ƙarami ba ne. Wani in ya sha in ba mai yawan kwancewa ciki ba ne sai kwan uku huɗu bai tsuguna ba. Amma in ka ci wannan shi kaɗai zai warware maka ciki, wannan man ka ci shi kaɗai. Shi za ka ce da mutum zai samu tinya mai kisa, ya samu wani itace mai kisa, ya samu wani itace mai kisa, ya haɗa su guri ɗaya dake, sai ya ɗibi kayan sai dinga sha, ba abin da za shi ba in dai a guri ɗaya haɗa su. To ita ce ɗabi'ar kayayyaki irin wannan. Kuma ana tsammanin za ka zo da zungure da takarda ga rubutu kalmar asibiti da an rubuta masa wannan magungunan wai ya siya. Sai ce to wani abu ne, zo a kai ka asibiti wurin likitoci. Da aka je aka kai shi, suna kallon abin suka ce na aiwa likita ne ya rubuta ba. Idan magani yana amfani akan cuta iri kaza, sannan wancan shi ma yana amfani a cuta iri kaza, to babu wani likita zai rubuta maka su guda biyu. Magani mai aiki iri ɗaya amma ya rubuta maka dangi biyu, likita baya yi. So da in ka sha shi ka sha wannan, ƙarshe wata matsala zai haifar maka. Suna ganin wanda suka ce ba likita ne ya rubuta wannan ba, don likita baya rubuta magani mai aiki iri ɗaya guda biyu a mutum ɗaya kuma ya sha lokaci ɗaya. To ya kawai ta tana kai sai aka gane ma shi je shirye kan suka san likita ba rubuta sunan magani full, ya rubuta maka Panadol har zuwa ƙarshen sai rubuta ka POL kaza kaza, sai dai maka dan wani abbreviation kawai, ya rubuta maka tablet har ƙarshe, sai dai maka TAB tab kawai ko tab kawai, iya nan zai yi. Sai ce gashi duk full aka rubuta maganin, sannan kuma aka dinga maimaita masu aiki iri ɗaya a can da can.
To saboda ka za ka gane ɓangaren kiwon lafiya wajibi ne wato su wayar da kan mutane, kuma mutane su ɗamfare su don a gaya musu yadda ake rayuwa, musamman ta cin abinci. Irin wannan muna yin fruit salad ne, mu haɗa su ayaba, su abarba, su lemo, su kankana, su gwanda guri ɗaya, saboda bakin mu yana jin daɗi. Amma ba zai wada wata natija mai kyau ba kamar yadda Annabi sun yi tsara a cikin cin abincin sa alaihi salam. Assalamu alaikum. Magana wanda shari'a ta so, wanda ilimin kiwon lafiya ya fi so, ai ce aka kai da mu fasalu ahlaz zikiri in kuntum la ta'lamuna. Ina ga wata ila da ya da ku bi mu dai. Kaga dai kwanaki mana ce muku zai muku magana akan abinci cikin kun ga magana akan su gero, su dawa, su shinkafa, su masara, su wannan, su riɗi da sauransu. Ya magana akan nono, ya magana akan nama. To ana tafi zai ta fito mana da yanda ake kaza, yanda ake kaza, yanda ake kaza, duk zai fito da wannan. Daga ake haƙuri za a samu wa'annan abubuwan gabaki ɗaya. Kuma Allah ya sa mana da araran in muka zo ƙarshe kaga sai mu san yadda za a yi kuma a ɗauko yanda su ta gajiya take cutar mutane, rashin iya cin abinci, domin ita mushkila ce ta duniya gaba ɗaya. Mushkilar abinci mushkilar duniya ce gaba ɗaya wajen ƙarancinsa da kuma nau'in irinsa, musamman muna da muke samun ci gaba ba mai ma'ana ba. Har yau manomanmu da fatanya suke noma, wanda a ƙa'idar abinci ta duniya bai kamata a yi haka ba. Yanzu mutane suna ƙara yawa ma ba harkar cin abincin da nan, kuma masu cin abincin suna ƙara ba fa mai kallon wannan. Shine mushkilar rayuwa dangane da abinci, harkar wajen samar da shi da kuma tsara yanda abincin zai zama tsararre ga ɗan adam ici. Shi za muka zo ƙarshen Allah dan dai ba wani abu ne janka na mu duk akan waɗannan abubuwan za a yi da kuma shawarwarin da ya kamata a ɗauka. Assalamu alaikum.